Ku bani kiɗa na aƙida.
Sai Zanna.
Kar da ku yi mini ganda.
Sai Zanna.
Jama'ar muku shaida.
Sai Zanna.
Jama'ar Maru sun ce.
Sai Zanna.
Na Bungudu sun ce.
Sai Zanna.
Na ba ma a huta.
Sai Zanna.
Sai mun daga tuta.
Sai Zanna.
Mari Bungudu tsafta.
Sai Zanna.
Tsintsiya ra'ayinta.
Sai Zanna.
Gana ta abata.
Sai Zanna.
Ba ruwan mu da solo.
Sai Zanna.
Karyar sa a holo.
Sai Zanna.
Kyale su matsolo.
Sai Zanna.
Mu bi Zanna hakika dan shi burin Zanna ya gyara.
Sai Zanna.
Yar manoni ta nuna in muka bi shi ku babu asara.
Sai Zanna.
Ku raba mu da wancan yi kwana da mun yi asara.
Sai Zanna.
Ga Zanna wakilin Bungudu har Maru babu gadara.
Sai Zanna.
Ku fito ku mu bi shi, duk ƙuri'un mu mu tare mu bashi.
Sai Zanna.
Da mun yi yaƙini Abdul Malik ya riƙe kishi.
Sai Zanna.
In na so in rantse duk a wakilan babu kamar shi.
Sai Zanna.
Wanda yan bisa wannan yan kun lura fa ba shi da kishi.
Sai Zanna.
Ku taho fa mu bi shi.
Sai Zanna.
Mu riƙe ra'ayin shi.
Sai Zanna.
Ƙuri'ar mu mu bashi.
Sai Zanna.
Kuma more wakili.
Sai Zanna.
Zanna mai kyan hali.
Sai Zanna.
Ni ina da dalili.
Sai Zanna.
Tambayar ku su'ali.
Sai Zanna.
Waye ya dace?
Sai Zanna.
Su Zanna mu nace.
Sai Zanna.
Jama'ar Maru nashi.
Sai Zanna.
Na Bungudu nashi.
Sai Zanna.
Zanna matasa nashi.
Sai Zanna.
Kai ayi Zanna a zauna lafiya, mu mun riƙe wannan jinjiya. Ayi Zanna a zanna lafiya.
Bana ɗan cika tsere ya gama.
Mari Bungudu mun karɓa, ga Abdul Maliki zaɓin al'umma.
Ai Zanna a zauna lafiya.
Bana ɗan cika tsere ya gama.
Mari Bungudu mun karɓa, ga Abdul Maliki zaɓin al'umma. Ai Zanna a zauna lafiya. Bana ɗan cika tsere ya gama. Mari Bungudu mun karɓa, ga Abdul Maliki zaɓin al'umma.
Alhamdu gwani sarkin sama kai.
Kowa yana da labarin alheri da ya kamata lawa. Wanda ba abin mamaki ba ne, akwai wani uba da yake da shi wanda yana mai wani kirari, yana kira ne mawurin biki mai hudewa. Yana kiran shi cewa na ƙalili babu wata ganin kan. Ba taimaka da kuka wurin ba da shawarwari da Muhammad Salihu Isa ta bidan ɗan gulbi, jigogin wannan tafiya Maru da Bungudu da wani Sani Bauna Mayanci bisa ga ƙoƙarin da suke yi. Muna godiya na ba da shawara ga wannan tafiya mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan kai tsaye, saboda lokaci za a wuce zuwa mayanci. An umarce ni in gayyato shi wanda ya assasa wannan asibiti, domin hannun ta isa garkan kowa da alheri, Honorable Abdulmalik Zubairu.
Ku bani kiɗa na aƙida.
Sai Zanna.
Kar da ku yi mini ganda.
Sai Zanna.
Jama'ar muku shaida.
Sai Zanna.
Jama'ar Maru sun ce.
Sai Zanna.
Na Bungudu sun ce.
Sai Zanna.
Na ba.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mai girma wakilin mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Mai gidanmu Honorable Mutu Ƙariri, mai baƙi da suke nan tun daga Sani Gwamna Mayanci, tsohon ciyamominmu na Bungudu da Maru, tun daga na local government har na party, dattijon wannan tafiya Alhaji Hamisu Iko, da mutanen da lokaci ba zai ba ni dama ya mutu sunan kowa ba.
Ya gama lahiya.
Al'ummar wannan gari na Runji da jami'an tsaro da yan duniya da kowa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna Allah subhanahu ta'ala godiya ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci na ƙaddamar da wannan ayyuka guda biyu a wannan gari na Runji, da asibiti da kuma wuta.
Alhamdulillah, mutanen Runji, in ba ku manta, na zo yaƙin neman zaɓe, na muku wannan alƙawalla guda biyu. Kuma duk Allah ya ƙaddara duk inda mun zagaya babu inda ni alƙawari in ba Runji ba. To kuma ni ce zan gyara muku asibiti kuma zan dawo muku da wuta insha Allah. Wannan wuta tun lokacin ba mu da aka ba da aikin ta, amma da Allah bai kaddara wancan lokacin aka yi ba, kuma sai da Allah ya kaddara ni zan zama sanadin wuta a nan. To kuma ina so in shaida muku wannan asibiti da wannan wuta, Allah ya kaddara na yi amfani da abin da Allah ya hore man na aljihuna in ga cewa na cika muku wannan alƙawari. Saboda haka ga wuta nan an jawo ta tun daga bakin titi, kuma an samu ku sabuwar transformer mai kimanin 500 kV, wanda yake na san insha Allah ba wannan gari ba, har makwabta za ku yi musu wuta nan gaba kaɗan Allah. Saboda haka ina godiya da wannan karamci, amma ina so in jawo hankali ku. Duk lokacin da wani bawan Allah ya zo ko gwamnati ta zo ta maku aiki, to wajibi ne mutanen garin nan su tashi su kare abin nan da aka musu. A lokacin da aka aikin nan, na samu labari an samu ɓata gari sun zo sun yanke wannan wuta, sun cire waya kusan pole guda huɗu. Ya aka faɗa man kuɗin wayan nan da aka sake dawa da ita, za ku yi mamaki. To yanzu ga wuta na haɗa muku. In kuka bari wasu suka zo suka sake muku ɓanna, to kar ku tsammanin Zanna zai dawo ya gyara muku ɓanna, sai dai ku koma a sai da waken suya, a sai da gero, a ga a kuma kuma ku kiyaye da jikinku. Sai dole ku tashi ku kare wannan wuta taku, ku kare wannan asibiti taku. Ba wannan ayyuka ba, duk aikin da gwamnati ta yi ko wani ya maku, wajibi ne al'umma su kare ayyukansu da kansu. Da fatar Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa abin da zai cece mu ne duniyar mu da lahirar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku bani kiɗa na aƙida.
Sai Zanna.
Kada da ku yi mini ganda.
Sai Zanna.
Jama'ar muku shaida.
Sai Zanna.
In jama'ar Maru sun ce.
Sai Zanna.
Na Bungudu sun ce.
Sai Zanna.
Na ba mu a huta.
Sai Zanna.
Sai mun daga tuta.
Sai Zanna.
Maru, Bungudu zauta.
Jawabi da tambihi da jawo hankali daga bakin wanda ya assasa wannan aiki, mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru da Bungudu.
Mai girma special advisor da Comrade Ɗanɗa Bungudu, dattawa na wannan jam'iyya, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Zurmi da Shinkafi, da masu girma 'yan majalisar da suka aje ba da daɗewa ba na Shinkafi. Gaskiya ina cike da matuƙar farin ciki yau ƙwarai da gaske da Allah mai kowa mai komi ya gwada mana wannan rana da muka zo a wannan gari na Runji domin ƙaddamar da muhimman ayyuka guda biyu wayanda suna cikin jerin gwanon ayyuka da mai girma Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Alhaji Abdulmalik Zubairu, ya gabatar a cikin wayannan mazaɓu nashi. Da yake ina wakilci ne, ina son kada a manta ina wakiltar mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Mafara, wanda ga abubuwan da nake gani a yanzu, mai girma Zanna ya ɗauko mataki irin matakin Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, domin duk mutumin da ke kulawa da mutanensa da al'ummarsa ta hanyar ba da wutar lantarki, wanda wannan aiki aiki ne na federal government ko state government, ko in local government ta ji gishiri ta zo ta yi irin wannan aiki. Amma a matsayi ne na ɗan majalisa, cikin ɗan abin da yaka samu, ya ga ya dace ya taimaka wa al'ummar wannan gari na Runji, ya kawo masu wutar lantarki domin samun ci gabansu.
To a gaskiya fi sabilillahi dole ne a jinjina masa, kuma a yi mai roƙon Allah subhanahu ta'ala, Allah ya ƙara ƙarfafa masa ga dukkan al'amuransa. Sannan ko mu ƙara roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yawaita mana da irin su masu kulawa da al'umma. A'a, ƙara da daɗa kuma a baya na yan kun lura, asibiti ce wadda mai girma zanna kuma ya gina ma wannan garin. Na farko dai amfanin wutar lantarki ba sai na tsaya na nanata ba ga al'umma, kowa ya riga ya sani. Idan mutum ya lura a wannan gari na Runji cikin wadama yake, in akwai wutar lantarki na farko za a yaƙi sabo, dan da ka sa ƴar fanka ka ta 15,000, to insha Allah rabi ba za a yi saro ya ko kwanta ga jikin ka balle ya cuce ka. Na biyu kuma abubuwan tattalin arzikin irin su walda, ruwan sanyi, fiya wata, soɓo ga mata da sauran dai sana'o'i da aka iya samu da su da kankara da sauran abubuwa na yau da kullum. Sannan ya an ka zo kuma gaba aka ɗebi abin da ya shafi sha'anin asibiti, duk mafi yawan ƙananan matsaloli a nan, idan dai mutanen wannan gari suka kula, to insha Allah rabi da malaman da za a kawo wa nan ne yanga za ka ga ba sai an yi ma an ɗauki mara lafiya zuwa Bungudu ko Gusau ba. To ashe ko duk mutumin da ya kula da ku irin wannan, to ya kamata a yaba masa, a gode masa, kuma a yi mai roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi don zai yi da haka. Idan mutum ya dubi jerin gwanon ayyukan da wannan kadimi ya yi, to ya san cewa wallahi jajirtacce ne kuma mai kulawa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka shi zuwa gaba, ya ba shi ko sanatan ko ma gwamna kamar wanda aka faɗi. Allah sa muna mai fata alheri, kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala Allah ya taimaka masa. Wannan zanna mu a matsayin mu na abokanansa muna alfahari, kuma mun san jajirtaccen mutum ne, kuma wallahi duk mu abubuwan da ya yi ba su ba mu mamaki ba, don mun san wallahi in ya samu kafa da zai yi da haka yana iya da haka. Ina kira ga 'yan uwana da abokan na 'yan siyasa da wanda suka samu halartar wannan taro da ma wayanda ba samu halarta ba, da mu yi koyi da irin wannan bawan Allah ta wajen taimaka ma al'umma. Idan ka dibi jerin gwanon abubuwansa, yana taimaka ma ɗalibai wajen biyan scholarship, wanda shi abubuwan da ke da tsanani yanzu. Asibitoci ga sunan kusan kowace mazaɓa a Maru da Bungudu yana ginawa. Makarantai na islamiyya da na boko suna na yana yi bakin gwargwado. Sai muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kada Allah ya gajiyar da shi, kuma Allah shi ƙaro mana irin su, kuma Allah shi ƙara ɗaukar jam'iyyar mu ta APC a jihar Zamfara, kuma Allah shi ƙara ƙarfafa 'yan APC a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Mun gode zanna, mun gode. Da wannan nake son yin wanda wannan dama a in ƙara kira ga sauran 'yan uwanmu 'yan majalisar tarayya da masu girma sanatoci da kuma 'yan majalisar jihohi na jam'iyya ta mu ta APC cewa don Allah kowa ya yi iya ƙoƙarinsa, iya ƙoƙari ta hanyar yin adawa mai ma'ana, domin kowa ya san wannan adawa da zana ke yi ita ake ce ma adawa mai ma'ana. Abubuwan da aka tsammanin gwamnatin jiha ta yi ba ta yi ba, ga ɗan majalisar tarayya mai albarka yana yi. Abubuwan da aka tsammanin ƙananan hukumomi su yi ba su yi ba, ga ɗan majalisar tarayya mai albarka yana yi. Kai wannan zan Allah saka mai da alheri, Allah shi ya ta mai da wannan takaitaccen jawabi na wani ka cewa subhanakallahumma bihamdika, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Da wannan ina mai matuƙar farin cikin buɗe wannan aiki na alheri na asibitin garin Runji da mai girma zannan Bungudu Alhaji Ado Malik Zubairu dan majalisa mai wakiltar Bungudu da Maru Federal na Assembly ya yi. Bismillahir rahmanir rahim.
Wannan asibiti mun daɗe muna tura ga hukuma da hotuna domin a sami wannan aiki ya buwaya. Allah ya kama mu wanda kai shi, Allah shi saka mashi da alheri. Sannan ina kira ga mutanen wannan ƙauye da kewaye su yi amfani da wannan dama da Allah ya ba su, su riƙa zuwa asibiti, sai dai idan aiki ya buwaye mu wannan muna iya mu tura su wani wuri. Allah shi saka mai da alheri. Ubangiji Allah shi gwada mu ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah shi biya shi, Allah shi biya shi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Ku bani kiɗa na aƙida.
Sai zanna.
Kada da ku yi mini ganda.
Sai Zanna.
Jama'ar muku shaida.
Sai Zanna.
Jama'ar Maru sun ce.
Sai Zanna.
Na Bungudu sun ce.
Sai Zanna.
Na ba mu a huta.
Sai Zanna.
Sai mun daga tuta.
Akwai gadaje ga su nan da katifu wanda aka aza na alfarma. Na kai ne bismillah shiga.
Gaskiya Allah ya saka da alheri. Wallahi muna godiya ƙwarai da gaske a kan wannan gagarumin aiki. Aiki ya yi kyau gaskiya, alhamdulillah.
To za mu je ɗaki.
Wanda kuma gashi akwai enough ventilation in ka diba ga yanayi. Gaskiya ba abu da za mu ce lallai sai dai mu roƙi Allah ya yawata mana irin ko zanna, alhamdulillah.
Sai Zanna.
Mari Bungudu tsafta.
Sai Zanna.
Tsintsiya ra'ayinta.
Sai Zanna.
Gana ta abata.
Sai Zanna.
Ba ruwan mu da solo.
Sai Zanna.
Karyar sa a bolo.
Sai Zanna.
Kyale su mu tsolo.
Sai Zanna.
Mu bi Zanna hakika dan shi burin Zanna ya gyara.
Sai Zanna.
Yar manone ta nuna in muka bi shi ku babu asara.
Sai Zanna.
Ku raba mu da wancan yi kwana da mun yi asara.
Sai Zanna.
Ga Zanna wakilin Bungudu har Maru babu gadara.
Sai Zanna.
Ku fito ku mu bi shi duk ƙuri'un mu.
Ta farin ciki abinda Allah ya albarkace mu na samun ɗan majalisar tarayya jajirtacce wanda ya zo mana ayyuka na musamman a wannan yanki namu na Bungudu da Maru. Alhamdulillah, kamar yadda jama'a suka shaida suka gani, wannan shi ake kira gani ya kori ji. Ba abin da za mu ce illa mai ma Allah godiya bisa ga samunsa, ko mai ma Allah godiya gare shi saboda cika alkawuran da ya yi tun lokacin da muke yaƙin neman kamfen. Wannan ya nuna cewa mutum ne mai amana, mai cika alkawari. Kamar yadda ya faɗa cikin jawabansa, muna kira ga mutanen Runji da su tsaya su tsare wannan kaya da aka ba su na arziki, domin in suka lalace ba gwamnati ta yi ba, wani ya sa dukiyar shi ya yi. To idan suka tsare, Allah da za su ci amfanin wannan al'amari. Allah da zai yi amfani da wannan dama kuma ya godiya ga makaman Zamfara, Alhaji Muttaka Rini, bisa ga wakilci na mai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, da ya samu ya zo wannan wuri, da Taiman Maru, da Lawali Zanna kwamishina, da Hamar Mutunawa Anka, da ciyamomin fati na 14 local government da sakatarora na local government, da local government sole administrator suke wannan wuri, da special advisor, da director general, da dukkan masu makamai na siyasa da tsohon gwamnati mai girma Bello Matawalle Maradun. Muna godiya da 'yan social media, da maroƙa, da mawaƙa, da 'yan gidan rediyo, da kowa da kowa, da 'yan jam'iyya masu mana fatan alheri. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Allah sa wannan taro ya amfani baki da. Assalamu alaikum.
Mu bi shi duk ƙuri'un mu, mu tare mu bashi.
Sai Zanna.
Da mun yi yaƙini Abdul Malik ya riƙe kishi.
Sai Zanna.
In na so in rantse duk a wakilan babu kamar shi.
Sai Zanna.
Wanda yan musa wannan in kun lura fa ba shi da kishi.
Sai Zanna.
Ku taho fa mu bi shi.
Sai Zanna.
Mu riƙe ra'ayin shi.
Zamfara, ina mai matuƙar farin cikin a ƙaddamar da wannan wutar lantarki da mai girma Zannan Bungudu, Alhaji Abdulmalik Zubairu, ya saya a wannan gari na Runji a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Ina son yi amfani da wannan dama da izinin Allah in buɗe wannan wuta yanzu a madadin mai daraja Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Zamfara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Bismillah.
Allah ya baka gwamna. Ai sai 'yan NEPA su zo sun ɗauki record. Ai sai 'yan NEPA su zo sun ɗauki record a gidajen da.
Me sunan malamar? Me sunanki? To gashi kuma an gina maku wannan katafariyar asibiti, wani farin ciki za ku yi ga ɗan majalisa?
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun yi murna, mun yi murna. Faɗar da ya kai, Allah ka bashi, Allah ka hishe shi aka mai wuyar sani. Allah shi maimaita mai da alheri, ya saka mai da alheri. Mun gode, mun gode bisa godiya.
To me kuke fata nan gaba kuma ga wannan ɗan majalisar na ganin cewa ya ƙara kawo wasu abubuwa arziki a wannan?
Allah ya ƙara ɗaukar shi zama gwamna, zama mamu gwamna. Mu mun ji daɗi, ba mu da iri na Runji, wallahi ba mu da iri, mun ji daɗi. Dan darajar
Me sunanki ba ta bata?
Ni ta ce Hajiya.
Me suna?
Ba ki za a yi.
Me sunanki?
Sa'adatu Ibrahim Runji, ciya ne ta Runji.
To gashi an gina muku asibiti, wani jin daɗi za ku nuna?
Goyon baya 100%. Muna son yadda yake dan majalisa, muna son ya koma gwamna.
Ya zama gwamna?
Ya zan gwamna gewaye da Runji da gewayenta, saboda ya gina mamu makaranta, asibiti, ya mamu makabarta, ya mamu masallatai, ya mamu sola, ya mamu wuta, sannan da birni da ƙauye duk ya mamu. To abin da muka fata mu, muna roƙon Allah ya aza shi ya zan gwamna gaba ɗai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya, mun gode, mun gode. Allah ya saka mai da alheri.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, inda za mu tattauna da wannan baiwa Allah. Me sunanki?
Aisha, Aisha Musa.
To wannan wani gari ne ake yi?
Gari.
To gashi dan majalisa mai wakiltar Bungudu da Maru ya gina muku wannan katafare asibiti, wani irin jin daɗi kuke da shi?
Asibiti kuma mun gode, mun gode. Allah shi biya shi, Allah kuma shi ƙara tsarewa. Mun gode yadda ya yi mama, Allah shi mai alheri. Allah shi mai masa da alheri. Mun gode.
To wace addu'a kuke yi ma zanna?
Muwa Allah sa mashi da alheri, Allah sa ya wange lafiya. Allah kuma shi tsare.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Sai mun daga tuta. Marbin gudu zauta. Tsintsiya ra'ayinta.